Assalamu alaikum masu sauraron gidan rediyo telebijin Tambara, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labarin namu na sashen Hausa da ni Halimatu Bukar na rubuta kuma zan karanta muku tare da goyon bayan wanda suke kama muna. Haka labarinmu na farko. A ranar jiya ne ƙungiyar ƙwadago ta malaman makaranta da cewa CNT suka yi babban taro na congrès, inda suka yi zaɓen shugaban da zai wakiltar ƙungiyar tasu ta CNT. A nan ne suka zaɓi Munkaila Halidu. Da ƙarin haske tare da ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar da ƙarin haske.
Tunda Allah ya gwada mana wanga rana, mun zo mun yi congrès. Congrès ita ce instance wanda take ba centrale ƙarhi magana wurin iko. Yau alhamdulillah, à travers wanga congrès mun sa sabon shugaba na CNT, shine camarade Halidu Munkaila. Donc Allah ya sa kuma mun sa sabon bureau. Yanzu abin da muke so, shi Halidu Munkaila ya tsaya ya mai da mutane uwa guda uba guda, mutane su tsaya su yi aiki saboda a hidda sunan CNT national à l'international. Insha Allah haka ne za mu kama mishi.
Malama, to madalla, su ma daga nasu ɓangare malaman makaranta na École Normale su ma sun gabatar da sanarwa. Wannan sanarwa da suka yi ta shine koke-koke da suke yi ma gwamnati don ganin gwamnati ta shahe musu hawayensu. Waƙa dai a bakin mai ita ta hi daɗi, ga ɗaya daga cikinsu da ɗaukan sanarwar.
Tun Satumba sun ida karatunsu, an kai sunayensu a can wurin minista wanda yake kula da ɗaukar su aiki. Amma sai akwai décision, wato niyya ta minista wadda suka yi da shugaban ƙasa ta cewa za a ɗauki 'yan makaranta na waɗanda muke kira scientifique, za a ɗauke su aiki dindindin. Sannan mu na waɗanda suka shahi koyarwar Faranshi ko kuma harkar tarihi ko kuma Ingilishi, an ce za a ɗauke su 'yan bautar ƙasa shekara 2. Don kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa cikin jawabin shi na karɓar mulki na 2 ga watan Afrilu shekara ta 2021 ya ce zai ba wa karantarwa, koyarwa kulawa ta musamman. Yanzu kuma a dawo kai tsaye a ce za a hidda wa'anda aka ba horo suke da koyarwa ta musamman kan wannan aikin, za a tura su a bautar ƙasa. Don mu wakilan 'yan makaranta ta nan École Normale Supérieure muna watsi da tir da Allah wadai da wannan niyya ta shugaban ƙasa ta cewa za a tura malaman makaranta waɗanda aka ba koyarwa ta musamman, za a tura su a bautar ƙasa, sauransu a ɗauki sauransu. Wannan bambanci ne kuma rarrabuwar kanu ne ake so a kawo tsakaninmu 'yan makaranta da aka ba horo. An horar da mu tare shekara 2, shekara 3, aka koya mana horo tare, aka koya mana abu ɗaya. Yanzu a zo kuma su suka turo mu tare, su suka ɗauke mu, suka ce sun ɗauke mu kuma daidai da buƙatun da ake da shi na malaman makaranta. Yanzu a ƙare karatu su ce muna ba a da buƙatu na wannan malaman, ga waɗanda ake da buƙatu. Wannan ƙarya ce, kuma ban mu yarda da shi ba. Dole muna tilasta wa gwamnati da ya dawo kan wannan aniyar tashi, ya tsaya a yi abun da zai gyara kowa da kowa kafin mu 'yan makaranta mu shiga cikin yaƙi gadan-gadan da wannan niyyar tashi. Sannan su waɗannan magabata namu, yannanmu da suka ƙara wannan karatun da suke jira abin da ake kira affectation, muna kiran gwamnati da ta yi gaugawar yin affectan su su duka da kuma ɗaukar su a ma'aikata na dindindin da ba su aikinsu da kai su inda za su koya karatu su ta zuwa aikinsu. Sannan kuma muna kira gwamnati da wannan niyyar tashi da ake da ita ta cewa za a rarraba kanu, ba mu yarda da ita ba, kuma muna watsi da ita, kuma muna tir da Allah da wani. Kuma in ba su dawo bisa ga wannan niyyar tasu suka ɗauki abin da suka yi da shi kafin mu shigo na wannan makarantar ba, to mu kuma ba za mu taɓa yarda da wannan dokar ba. Muna kiran su su diba abin da zai gyara kowa da kowa cikin ƙasar nan a harkar karatu, su ɗauke mu kamar yadda suka yi alƙawarin cewa in muka ida karatu ɗaukar mu za su yi, to su yi wannan alƙawarin nasu.
To madalla, 'yan tsaka-tsakiya da cewa non affiliés kenan a turance, su ma sun yi taro na manema labarai. Ko me yasa wannan taro? Ga dai ɗaya daga cikinsu da ƙarin haske.
Wadda ake kira da harshen Turanci non-affilié, muka hiddo wannan bayani bisa kan al'amarin da ya shahi tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Dangance da wannan al'amari na asha da ya samu a shekaran jiya nan ga a Banibangou, ƙasar Tillabéri, wa'anda 'yan ta'adda suka kai hari suka kashe mutane da dama, kuma da dukkan hare-hare da ake kaiwa cikin ƙasar Nijar ta kowane ɓangare, tare kuma da wasu ma 'yan tayi daɗi, 'yan zamana gari banza da ke ɗaukan mutane suna cewa sai an ba su kuɗi su sake su, kuma da dukkan dai abubuwa da sunka samu na asha a cikin Nijar, hatta ma wannan al'amari da ya zo na shekaran jiya a Maraɗi, wanda aka samu ƙasa ta rizga da 'yan haƙon zinariya. Mu 'yan ƙungiya ta non-affilié muna yi ma ƙasar Nijar gaba ɗaya ta'aziyya, haka kuma da dukkan iyalan wa'annan mamata, kuma muna fatan Ubangiji Allah wa'anda suka jimu ya ba su lahiya kuma ya sauƙaƙa musu. Baya ga haka, shi ya sa muka yi wannan taro dangance da duk wa'annan abubuwa, domin mu jawo hankalin 'yan ƙasa gaba ɗaya da cewa in fa boka ya ce wannan rana ba ta da kyawu, to ya san da shi ciki. Ya kamata dukkan 'yan ƙasa na kowane gungu, na kowane ƙabila, kuma na kowane yanki na wannan ƙasa tamu mai albarka ta Nijar, ya tashi tsaye tsayin daka tare da addu'a da kuma ba da bayanai kuma da kamawa domin mu cimma nasara akan wa'annan al'amura na 'yan ta'adda da ke fuskantar mu ta Nijar. Baya ga haka, muna kira ga babban murya da gwamnati shi ma da ya tashi tsaye-tsayin daka domin a ga an cimma ƙarshen wannan al'amura. Lalle muna jinjina ma dukkan ƙoƙarin da wannan gwamnati ke jaraba yi ko wanda yake tunanin yi domin a ci nasara bisa kan wannan al'amari. Amma aka ce ko ana da kyau a rinka gamawa da wanka, kuma ƙari baya ƙin daɗi. Yana da kyau, tunda muna ganin kamar alamomin dubarun da ake amfani da su, ko kuma dukkan dai wayan da ake yi don cimma wannan al'amari, to har yanzu dai kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
To madalla, a ranar shekaran jiya ne, daga ƙarshe dai a ranar shekaran jiya ne aka haskaka wani fim. Wannan film kuma faɗakarwa ne su musamman ga matasa masu zuwa biɗa ƙasashen waje. Wannan film an sha mishi sunan Tabarda. Wannan film kuma wannan jan hankali ne ake ga matasa don ganin masu zuwa biɗa ƙasashen waje da su zanna cikin ƙasarsu suna samun aiki. Ga dai abin da film ɗin ya ƙumsa tare daga ɗaya daga cikinsu mai jagorancin wannan film ɗin mai suna Nana.
To, shi fim kin Tabarada an yi shi ne don a samu damar jayo hankalin mata na gundumar Kance, wanda akasarinsu suke ganin cewa samun arzikinsu yana ƙasashe, wasu ƙasashe wanda ba nasu ba. Akasarinsu suna ganin cewa in sun tai yawon tabarada, sun tai sun yi bara a can, za su samo arzikin da ba su iya samu a gida. Kenan tare da haɗa gwiwa da ONU Femmes shine muka yi tunanin cewa ya kamata a ce an yi wannan fim domin su matan da suka tahi suka sha wuya a inda suka tahi, suka sha wuya gurin komowa, da suka dawo gida suka iske wanda suka zanna gida sun yi arziki, su ko sun tahi sun dawo ba tabbati ne sun samu arzikin ba. Don saboda in aka ji daga bakin su, ai Hausa suna cewa ana ba gawa kashi mai rai hankali. Saboda hakan yasa wa'annan matan, tunda su ne suka tahi, su ne suka gano abin da suka gano, to su ne muka je muka ba damar su faɗi abin da suka gano, su faɗi abin da suka jiyo, domin wannan ya zamanto wata aya ga wa'anda ke so su ma su tahi don su zamna gida, Su yi aikin ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ƙasan nan ta Kance wani arziki, suna da ruwa, ƙasa suna da albarka, duk abin da aka shibka ciki yana huddowa. Saboda haka yasa muke so su mai da ƙarhi bisa kan tono arzikin ƙasarsu, zai yi zama mafi a'ala da su ta yawon tabura da ba su san ba abin da za su iske, ko za su samu ko ba za su samu ba, ko za su dawo da rai ko ba za su dawo da rai ba, Allahu a'lam. Wannan shine babban makasudin da ya isa aka yi wannan film ɗin.
To madalla, daga wannan muka zo ƙarshen wannan labarin namu na ranar yau. A madadin wanda suka ɗauko da wanda suka kama muna muka gabatar da labarin zuwa gare ku, muke ce muku ku tarbe mu gobe ɗauke da wa'ansu sabbin labaru. Ma'assalam.